Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barka da yammacin yau Asabar 25 ga watan 11 na shekara ta 2023. Ku kasance tare da mu a cikin labaran namu na yamma. Daga ni naku Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku ji cewa jiragen yaƙin sun hallaka ƙarsugumin ɗan ta'addan Boko Haram. 'Yan bindiga sun salwantar da rayukan mutane da dama a jihar Taraba. 'Yan bindiga sun shiga ƙauyuka huɗu a ƙaramar hukumar Marau ta jihar Zamfara. Kasance tare da mu domin jin cikakkun labaran dalla-dalla. Daga ni naku Ismail M. Jafar. An rage mungun iri yayin da rundunar sojojin Najeriya suka farmaki 'yan ta'addan Boko Haram. Rundunar sojojin Najeriya dai sun ayyana cewa sun hallaka 'yan ta'addan Boko Haram ɗin da dama, yayin da wasu kuma suka tsira da raunuka, inda suka ce sun kama wasu kuma da rayukansu. Sai da al'umma da dama na tofa albarkacin bakinsu ganin yadda a cikin kwanan nan sojojin Najeriya ke ƙoƙari, inda kuma a kullum suke samun nasara. 'Yan bindiga sun shiga ƙauyuka guda uku a ƙaramar hukumar Marau ta jihar Zamfara. 'Yan bindigar dai sun hallaka mutane da dama yayin da suka gudanar da hararen nasu. Sai dai mutane na alakanta hakan da wurin sumame da 'yan bindigan suke kaiwa ƙauyuka kwana biyun nan, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnatin tarayya ta kawo musu ɗauki ko kuma a baza jami'an tsaro a cikin dajikan wuraren, inda suka ce ya kamata a tura jirgin nan mai suna Super Tucano domin ya amfani ta sama ya fatattaki 'yan ta'addan Boko Haram ɗin, kamar yadda sojojin Najeriya suka yi yau a cikin jejin Sambisa da ke jihar Maiduguri. Mutane dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda magoya bayan Abba Gida Gida, bi ma'ana Abba Kabir, suka fito tituna lunguna da saƙo suna gudanar da addu'o'i, inda suke bayyana cewa Allah ya ba Abba nasara a kotun ɗaukaka ƙara, wato kotun ƙoli, kotun daga ita sai Allah ya isa. Jama'a dai dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda suka ce Abban ne yayi nasara, amma ana so a masa ƙarfin hali, inda suka bayyana cewa ya kamata mutane da dama san cewa Abba Kabir fa shine halattaccen zaɓen gwamnan Kano, yayin da wasu kuma ba su gane hakan ba. Sun bayyana cewa ya kamata jama'a su san cewa mutanen Kano mutane ne masu aƙida, sannan kuma sun san ya kamata da sanin cewa abin da suka zaɓa shine kotu in ta canza musu za a iya samun matsala. Yayin da ƙungiyar Yarabawa mazauna jihar Kano suka buƙaci cewa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya tsoma baki, idan ba haka ba za a hana su zama a cikin ƙwarya-ƙwaryen birnin Kano, inda suka bayyana cewa tun da shugaban ƙasar Najeriya Bayarabe ne, haka zalika idan aka yanke wannan hukuncin za su kai hari a unguwar Yarabawa. Ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwaran mataki domin a gudanar da zaman lafiya, inda suka ce ya kamata Abba Kabir a bashi nasararsa da ya ci a zaɓe, tunda sun ga talakawa sun fito lunguna da saƙo sun kaɗa masa ƙuri'a, inda suka ce su ba Gawunan suka zaɓa ba. Daga bisani kuma kotu ta ce tana nan tana sauraron wannan ƙararraki, idan ta yanke hukunci za ta sanar da al'umma. 'Yan bindiga sun salwantar rayukan mutane da dama wanda ba san hawa ba, ba san sauka ba. Miyagun 'yan bindigan sun salwantar da rayukan mutum 11. 'Yan bindigan sun hallaka mutanen ne a wasu ƙauyuka na jihar Taraba. 'Yan bindigan dai sun saba kai hare-hare lungunan jihar Taraba da sako-sako, inda aka bayyana cewa sun kai harin sumame kan mai uwa da wabi, inda suka kashe mutum 11 a ƙananan hukumomi na jihar Taraban. Haka zalika 'yan bindiga sun ƙara shiga ƙauyuka guda huɗu a ƙaramar hukumar Marau ta jihar Zamfara sun yi ɓarna. Rahotanni ya nuna cewa mun kashe rai kuma sun sace mutum 150, in ji 'yan bindigan, mafi yawa mata ne da yara. Mazauna ƙauyukan sun ce ba wanda ke kawo musu ɗauki yayin da 'yan bindigan suke kawo musu hari a kodayaushe, inda suka bayyana cewa ya kamata gwamnati ta sa baki sannan kuma ta baza jami'an tsaro a lunguna da saƙo na jihar Zamfaran, inda suka bayyana cewa 'yan bindiga, kamar yadda muka zanta da Malam Lawali Mai Shayi, ya bayyana mana cewa 'yan bindiga sun shiga ƙauyukan guda huɗu inda suka sace mutane 150, mafi yawan su ƙananan yara, sannan kuma sun jikkata mutane da dama, inda ya ce sun shiga ne sun fara kame da kuma duka kan mai uwa da wabi yayin da suke ta harbe harbe a sama. Sai dai muna roƙon al'umma su kwantar da hankalinsu, nan ba da jimawa ba insha Allah muna tunanin komai zai sauƙi a jihar Zamfara. Sun ƙara bayyana cewa suna roƙon gwamna Dauda Lawal ya sa baki domin ya kai abinan kokensa wajen gwamnatin tarayya domin ta kawo mana ɗauki, domin muna cikin wani hali a jihar Zamfara.
Kotun ɗaukaka ƙara ta ƙara tabbatar da nasarar gwamna Omu na PDP. Kotun dai ta yi watsi da ƙararrakin da ƙalubalantar da ake shigarwa na Akwa Ibom, inda suka bayyana cewa nasarar Omo na zuwa ne bayan kotun ta ƙwace kujerun wasu gwamnonin PDP, amma shi kuma daga baya aka ayyana shi a matsayin wanda ya yi nasara. ANPP ta bankaɗo rahotanni na cewa an yi wani badakalan kuɗi a wasu ministrori a cikin Kano, inda suka bayyana cewa suna nan suna gudanar da bincike. Duk wanda aka kama da hannu a cikin wannan badakalar kuɗin za a gurfanar da shi a gaban kotu, kotu kuma ta yanke masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Kotun ɗaukaka ƙara ta ja kunnen hukumar zaɓe ta INEC. Kotun dai ta yi gargaɗin ne bayan da hukumar INEC ta goyi bayan wata jam'iyya a shari'ar APC da PDP. Kotun ta yi nuni da cewa abin da INEC ta yi abin kunya ne, inda ta bayyana cewa INEC ba ƙungiya ba ce ko kuma ƙungiyar jam'iyya ta siyasa, inda ya ce bai kamata suna tsoho bakin dumu-dumu a cikin shari'ar da ake gudanarwa a faɗin Najeriya ba. Sai dai daga bisani ciyaman na INEC ɗin ya fito ya bayyana ƙudurinsa, inda ya ce an masa mummunan fahimta ne, amma daga bisani zai ƙara fayyacewa mutane ƙudurin da ake kai, inda kotun ta ƙara zargansa da goyon bayan jam'iyya guda ɗaya. Sai da jama'a da dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum abubuwa ke ƙara taɓarɓarewa, musamman ma fannin harkar siyasa da tsaro a cikin faɗin Najeriya, inda suka ce masu shari'a su ma sun koma bin gindin gwamnati mai ci, su ma suna harka ce ta jam'iyya ba. Ganduje ya kinkimo da aikin farfaɗo da APC da jam'iyyar APC a jihar Rivers. Kwana 2 bayan korar shugaban jam'iyya na jihar, Ganduje ya rantsar da kwamitin riƙo, ya buƙaci su tashi tsaye wajen dawo da waɗanda suka fita daga jam'iyyar, inda ya ce hakan ne kawai zai dawo musu da martabar jam'iyyar sa'idan mutane da kuma faɗin Najeriya, inda ya ce ba su yi ƙasa a gwiwa ba, nan ba da jimawa ba za su kawo ci gaba da kuma sauye-sauye a cikin jam'iyyar APC. Sai dai al'umma da dama na ganin cewa Ganduje bai dace da wannan riƙon ba. Shugaban sojin Nijar ya kai ziyara ta ganawa a Burkina Faso da Mali, inda kuma suka gana da shugabannin, sannan suka gudanar da wani zama akan maganar tattalin arziki. Shugaban da na Nijar a wajen taron ya bayyana cewa yanzu ƙasar Nijar ta fara dawowa turban tattalin arziki, inda ya ce jama'a da dama na farin ciki a cikin yadda tattalin arzikin ƙasar ke ƙara bunƙasa a kullum. Ya bayyana cewa daman 'yan majalisu da wasu sanatoci su ne masu kwashe kuɗin al'umma suna yin ƙudurin gabansu, inda ya ce yanzu nan tattalin arzikin Nijar ya fara dawowa, kuma nan ba da jimawa ba 'yan Nijar za su daina fita ƙetare ko kuma maƙotansu zuwa neman kuɗi, inda ya ce za su gina kamfanoni da ababen ci gaba da kuma more rayuwa a cikin Nijar. Wani fasto ya bayyana cewa Wike abin da yake bai kamata ba, inda ya ce na ƙoƙarin haɗa rikici ne a jihar Rivers. Sai da jama'a dama na ƙara fahimtar Wiken tamkar ya zama ɗan karen farautar jam'iyyar APC ne. Wata rikici da ke ƙara tsami tsakanin Wike da gwamna Fubara na jihar. Ya ƙara da cewa ministan na birnin tarayya Abuja ya zargi gwamnan da dawo da rikici a jihar. Dangantakan tsakanin gwamnan da wasu sun fara yin tsami, inda ya bayyana cewa mutane dama tofa albarkacin bakin su ganin yadda a koda yaushe abubuwa ke ƙara tsami a jihar Rivers. Sai da jama'a na ganin hakan na da nasaba ne da ƙudirin da Wike ya ɗaura akan mutane, inda suka bayyana cewa Wike ba mutum bai na gari yayin da ya butulci a Atiku Abubakar, tsohon shugaban wanda ya nemi takarar shugaban ƙasar Najeriya. Jama'a dama sun bayyana cewa Majalisar Dokokin Jihar Bauchi ta rasa kakakinta Abubakar Suleiman bayan da kotun ɗaukaka ƙara ta soke shi, ta kuma ta faɗa wa INEC cewa zaɓensa bai kammala ba, inda suka ƙara da cewa ya kamata a san cewa PDP ita ce ta yi nasara a wannan. Magoya bayan jam'iyyar PDP a lungu da saƙo a cikin lafiyar jihar Nasarawa sun fito suna gudanar da zanga-zanga na nuna ƙin amincewa da kotun ɗaukaka ƙara ta yanke na ayyana AA Sule a matsayin wanda shine ya nasara zaɓe. Idan dai ba ku manta ba, a kwanakin baya ne dai kotun ta bayyana cewa David Ombugadu ne ɗan takarar PDP shine wanda ya lashe zaɓen gwamnan jihar Nasarawa. Sai dai daga bisani gwamna Injiniya Abdullahi AA Sule ya ƙara ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba, inda kotun ɗaukaka ƙara ta yanke hukuncin cewa Injiniya Abdullahi AA Sule ne ya lashe zaɓen gwamnan. A jiya ne da Injiniya Abdullahi AA Sule ya dawo daga Abuja zuwa cikin birnin garin Lafiya. Su kuma yau suna gudanar da zanga-zanga na nuna ƙin amincewa da nasarar da ya samu a kotu, inda suka bayyana cewa wannan zalunci ne. Sai da al'umma dama na ganin cewa tuntun daman su sun yi kuskure, inda tun a zaɓen farko Injiniya Abdullahi AA Sule ne ya yi nasara, amma kuma aka ayyana shi a matsayin wanda bai nasara ba.
An bayyana cewa kotun farko ta yi kuskure, yayin da kuma aka soke wannan shari'ar da ta aiwatar. Sai dai sun ce ba su yi ƙasa a gwiwa ba, inda suka ruga Supreme Court, suka ce an ne za su aiwatar, za su appealing kotun daga ita sai Allah ya isa. Sai da jama'a dama sun zuba ido suna ganin yadda za ta kaya a kotun ɗaukaka ƙaran. Sai dai wasu al'umma ta fa albarkacin bakin su ganin cewa ya kamata a ringa adalci a cikin zaɓen da a cikin shari'ar da ake gudanarwa a Najeriya, bisa ga saɓanin hankali yadda abubuwa ke gudana, inda suka ce hakan na ƙara jawa talaka wani tangarɗa da kuma taurin kai, inda suka bayyana cewa talakan Najeriya na zaɓe ne ko kuma ana ɗaura masa wanda ake buƙata ne. Sun bayyana cewa sun fita bakin rana, sun zaɓi abin da suke so, amma daga bisani aka canja musu.